Ƴan uwa, wannan wata siga ce ta wani salati. Wannan sigar salatin ana yin shi ne dan wato samun alkhairai. An ce alkhairi yanzu kawai kuɗi, kawai kace kuɗi. Duk da Ƙur'ani ma ya ambaci kuɗi da alkhairi a gurare. Mas'alan bawa mukatabi, Allah ya ce fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Kuma a can Allah ya ce wa innahu li hubbil khairi lashadid. Eh, ɗan adam mai son kuɗi ne. Da haka kuɗi alkhairi ne, ana yin abubuwa da yawa da su wanda za su amfane ka a duniya da kuma lahira. To kuma shi a wannan yanayi da muka tsinci kanmu, ba mu da abin da yafi kamata mu kama kamar salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin a ƙarƙashin sa ne aka sanya kifaya a cikin wurdai. Annabi ya sa masa kifaya, ya ce idan tukfa, idan kai idan tukfa hammaka, idan ka riƙe salati kana yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yayin nan za a ishe maka damuwarka. Yawwa, amma sai kana yi da yawa sai a ishe maka damuwarka. Ka tambayi dukkan mai yawan salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai mai lura ne, ya san wannan hadisin, ya san tasirin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai gaya maka duk abin da ya zo ya zame masa damuwa, duk abin da ya zo ya zame masa damuwa, to yana murna, yana farin ciki, ya san samun wannan abun ya zo. Eh, ya san samun wannan abun ya zo. Wannan abun haka yake, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya gaya wa Ubayyu ɗan Ka'ab. Saboda haka a wannan lokaci da muka tsinci kanmu a ciki, duk aikin da yake na salati ne mu ruƙunƙume shi gam, kan mi wasa. Kai, wannan sabgogin da kuke gani, billahi azim kar ku taɓa zaton wai ku masu damuwa ƙananu, mabuƙata, talaka da waye, wai mu kaɗai muke waɗannan. Billahi azim wanda duk ba kwa tsammani suna nan, wasu ma sun fi ku, wanda wato suna da komai na duniya, kuma amma sun nan ɗin ma sun raɓo sun zo, wato da su duk ake waɗannan wurdan. Billahi azim da su duk ake yi, ta yadda dai ake cewa zahaba ahlud dusuri bil ujuri, ko inji sahabbai, wai masu dukiya sun tafi da lada, suna sallah kamar yadda muke, suna azumi kamar yadda, kuma suna yin sadaka da mafificiyar dukiyarsu, mu kuma ba mu da dukiyar da za mu yi sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rarrashi talakawan sahabbai ya ce ai kuma kuna da abin da za ku yi sadaka, tasbihi akwai ladan sadaka. Saboda haka masu kuɗi nan ma suka zo, tasbihin ma da su ake yi. Talakawan sahabbai suka ƙara zuwa suka kai ƙara, ya Rasulullah, wannan ɗan wurdin da ka ba mu, wannan ƴar ɗariƙar da ka ba mu muka ɗauka muke yi, sun biyo mu su ma duk sun ɗauka suna yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kuma wannan falala Allah ce da Allah yake ba wanda ya ga dama. Saboda haka wannan abin da yasa na faɗi wannan, dan kana da buƙata, kana da damuwa, kana da rashi, kuma a zo a same ka baka salatin Annabi 1000 a rana, Allah ƙarya kake yi. Ba wani rashi da yake damun ka, bai dame ka ba, matsalar ka bata dame ka ba, wallahi ƙarya kake yi. Baka yin 1000 a rana a wannan yanayin da muke ciki kuma kana da matsala, wallahi ƙarya kake yi. Allah ya dacar da mu. Ba salatin gashi: bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa man wala. Allahumma salli ala jami'il mahamidi man bihi tufarrijul kuruba wa takshifu shada'ida sayyidina, sayyidina, sayyidina da kisra, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ya hayyu ya qayyum ya wahidu. Allahumma salli ala jami'il mahamidi man bihi tufarrijul kuruba wa takshifu shada'ida sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ya hayyu ya qayyum ya wahidu. Ƙafa 313 ake yi. Eh, ƙafa 313. In ka iya jotin a yadda na faɗa ɗin nake yin imla'i, to falillahi alhamd. In baka iya jotin ɗin ba, to ka bi channel ɗin WhatsApp wanda ake saka link ɗin a ƙarƙashin bidiyoyi a comment section, ka bi ka danna kai following. Dan in ka danna in baka yi following ba, ba za ka shiga ba.
Yawwa, kai following, sai mutane su ta mun ƙorafi kaza kaza kaza. Wannan shine 313 ake karanta ko da safe ko da rana ko da daddare, kuma wannan za ka yi wata guda ne kana yi. Allah ya datar da mu. Assalam.